Bayan maraba, jawabai ne da suka shafe mu gabaki ɗaya, mu 'yan ƙungiya da shugabanninta da kowa da kowa. Ina so mu aje hankalin mu guda ɗaya, mu kalli abin da ya tara mu a nan, shi ne AFMAN. Wannan ƙungiya ya tara mu a nan, kuma ɗaiɗaikun mu, ko in ce da yawan mu nan mun san abubuwan da suka faru akan abin da ya shafi tsari na shugabanci a cikin wannan ƙungiya. To ina so mu duba da wannan, mu kalli ta wannan ƙungiya ga wahala aka sha kafin ka same shi. Halin da AFMAN take a cikin yanzu, wannan ƙungiya bashi take mu. Ya kamata mu gane cewa bashi take mu, kuma bashi muka zo mu rama mata yanzu. An kafa wannan ƙungiya tun shekara ta 2012, kusan yanzu wannan ƙungiya tana da shekara 11. Shekara 11 da kafa wannan ƙungiya yanzu. Kowannen mu nan ya san irin ƙalubale da aka sha da irin shugabanci da aka yi, wanda akalla ƙungiyar da sai ta zauna zaman shekara 9 babu zaɓe a tsakanin na cewa a dangwalawa na ƙuri'a da sunan zaɓaɓɓe ne shi. Shekara 9 ta yi a hannu ana riƙon ƙwarya. Ubangiji Allah da ikonsa ya kawo lokacin da aka samu wasu bayan Allah zakakurai jajirtattu, wanda ita dama ƙwaryar yanar gizo-gizo ce ta riƙe ta a sama. Aka kuma rasa wa zai ɗan ɗaga kaya ya tushe wannan yanar ƙwaryar ta faɗo ta fashe. Sai a wannan lokacin Allah ya kawo mana wasu mutane wanda suka ji suka gani, suke kishin masana'antar, suka jajirce don su ga cewa an samo wa masana'antar ‘yanci ko kuma ita ƙungiyar ta tsaya da ƙafafuwanta. To bari koma bayan ba ku wani labari dalilin da ya sa muka kafa ƙungiyar Arewa Filmmakers. An kafa ƙungiyar Arewa Filmmakers ne saboda a lokacin akwai ƙungiyoyi, amma ƙungiyoyin nan 'ya'yan masana'antar kamar producers ba sa morarsa, ba sa sanin wani hali suke ciki. Wannan rashin kishi ɗin ya sa wasu daga cikin producers suka ware, suka ga cewa to gara su kafa ƙungiya wacce za ta riƙa kula da su, za su riƙa kula da ita. Wannan dalilin ne yasa aka zaɓo suna na Arewa AFMAN, aka je aka yi mata rijista, aka kafa Arewa. To sai dai a cikin lokacin da aka kafa ta, tunda ana cikin an ce a shi mutum ya faɗa rogo takobi ka miƙa masa kama zai, sai zama nan mun buɗe ƙungiyar amma ba da kyakkyawar jajirtattun mutane masu kishin masana'antar ba. Kowa ma yana ciki saboda kawai ana neman mafita. Duk lokacin da ake neman mafita, za ka ga kawai ƙoƙarin ake haɗa tim kawai a yi abin da za a yi. Bayan mun yi wannan, Allah sai sa ƙungiyar ta zauna babu zaɓe, tana hannu ana ta abin da ake so da ita, kuma wasu tsirarun mutane kuma ba kai da yadda za ka yi. Ba wai a lokacin ba mu da yadda za mu yi ba, mu a cikin tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana, wani lokacin mukan kalli furfura. Idan Allah ya sa gashin kai fara fari namu baki, to muna ɗan sauke kai, ba mu cika tada kura ba. Amma duk lokacin da ka yadda muka fara ganin farin gashi a haɓan mu ko ɗan gefen mu ma muka fara gani, to za mu zare ma ido fa mu gaya ma gaskiya, mu ma fa muna da yanci. Wannan dalili ne yasa muka ɗauke kai, ƙungiyar ta zauna a haka. A shekarar da ta gabata ina Jigawa. Nasiru Gwangwazo, ɗan jarida ne, kowa ya san shi, ya gaya mana ya ce to ban ganka a wajen zaɓe ba. Ga shi har mun buga a jarida an yi printing, an yi posting, an yi zaɓe a Arewa. Na ce wallahi ban sani ba. Na ce wace Arewa ce Arewa Filmmakers? Sai na ina tunani, sai na tuna wata ɗaya da ya wuce zuwa biyu, ɗaya daga cikin trustee ya kira wani, kusan shi ne sakatare a wannan ƙungiyar, yake ce min muna so za mu yi zaɓe na Arewa, kana da buƙatar wata kujera ne a baka ko za ka ci gaba da kujerar da kake ne? Sai na ce masa to yanzu dai shekara ta 8 kenan, dan ba ni aka fara ba national treasurer na Arewa ba, marigayi Arrahus shi ne fara riƙe treasurer na Arewa Filmmakers. To daga baya aka kawo shi aka bani hannuna. Na ce masa to ni gaskiya a yanzu a shekara 8 nan ban ga me muka yi wa Arewa ba.
Ban ga me aka yi ba, ni ko ban ga dalilin da zai sa kullum muna ta ihu a yi zaɓe, a yi zaɓe, kuma kawai a dinga kiran mutane a waya a ce ba za a ba su mukami ba. Ni ce ni ba zan ba. Ya ce a to ai duk imu imu ne mu ne. To na ce kuma mu ne, ni ku ce ni ba zan ba. To da ne wannan tunanin sai na tuna wannan shi ne zaɓen da ake cewa ake kira mu a waya an yi zaɓe. Wannan dalilin ne yasa sai na ce wa Gwangwazo, na ce masa waye ɗaya? Ya ce Allah. Lokacin na dawo Kano kenan, mun haɗa masallaci mun yi sallar magariba. Yana tafiya ina tafiya za mu tafi ofis, ya ce, na ce waye ɗaya? Ya ce Allah. Na ce sun yi zaɓe. Na ce to wallahi za a rushe su. Na ce wallahi sai an rushe su. Gwangwazo ya shiru kamar ya. Na ce wallahi sai sun rushe. Ai ƙungiyar ba ta wani bace, mutane ne suka yarda da juna suka tare suka yi abu. Kuma Allah baya zalunci, kuma bai yarda ka zalunci wani ba, ko ba zai yarda kai zalunci ka ɓoye ba. Wannan zalunci ne, kuma wallahi sai sun rushe. Wallahi cikin yardar Allah wata 3 zuwa 4 ina zaune, sai aka ce an yi taro a Kaduna. Wasu daga cikin waɗanda aka zaɓa sun ce ba su yarda da tsari ba, ba su yarda da abin da ake ba. Hasali dai abin da na fara shi ne an yi press cewa an rushe su gaba ɗaya. Su ne wayannan mutane suka yi zaɓe, su suka kira wani kuma suka ce Allah suna son mu shiga cikin wannan maganar, mu zauna imu imu, ƙungiyar mu ce, mu sasanta a san yadda za a gyara wannan matsala. To by the time muka je wajen da za a zauna a sulhu, da kansu mutanen nan suka kalle mu suka ce muna so tun da sun rushe mu ma mun rushe su. Muka ce mun yarda. Sai aka ɗauko constitution guda biyu. Wannan shi ne constitution na ƙasa wanda doka ta san shi, wanda yake da stamp a ciki. Wannan shi ne constitution sabo da aka yi na ƙungiyar. Shi kuma wannan sabo ɗin bai zama legally ba saboda ba ya cikin sa. To wannan a kansa aka yi zaɓa. Sai na ce musu to kun taɓa ganin doka ba a yi ta ba kuma ta yi hukunci? Da suka ce a. Sai na ce to ku ɗauko constitution na da. Sai aka ɗauko shi, sai aka ce a duba. Ya yi sai chapter? Aka ce babu. Sai ce to mun rushe su. Suka ce aikin da ku kuma da suka zaɓe ku, ku kuma ya sunan ku? Suka ce mun ma rusa su ne. Kun rushe kawai? Suka ce. Daga ciki akwai Salisu Ofisa sakatare. Sai ce ni ba zan yi rigima akan ƙungiya ba yanzu. Yana haka ya juya gaba da baya sai ce Musbahu, da ka riƙe mana ƙungiyar. A kafa kwamiti, kwamitin nan ya zama da su za su yi aikin su shirya zaɓe, su gyara constitution ɗin da muka gama, a duba inda yake da kuskure, a mai a je a biya kuɗaɗe na annual return na shekara 10 ba a taɓa biya ba. Shekara ta 10 muke ciki a lokacin. Akwai kuɗin da gwamnati take bin ƙungiyar ba ta biya mata, a je a biya wannan. Sannan a nemo kuɗin ba a biya. Sannan kuma bayan wannan a je a sani za a yi wa wannan ƙungiyar sa wannan constitution. Sai to ba komai. Aka ba mu ayyuka guda shida. Muka ɗauka muka tafi. So a cikin ikon Allah da muka zo sai muka ce aikin da za mu fara, sai muka ce mu dubi dokar ita kanta. Saboda mu ba ma so mu yi wani abu ne zai ce mun yi abin da yake ba a cikin constitution yake ba. Wannan ta bamu dama muka zauna tsawon wata 2 muna duba constitution, muna magana da lauya, yana zuwa yana duba mana. To abin da ya taimake mu a lokacin, ba su ba mu ko kwabo ba. Ƙungiya ba ta da kuɗi, in ma tana da su ba sa hannunmu, mu ba mu da shugabanni ba a lokacin, kuma ba wanda ya ba mu ko sisi. Asali da muka fito daga wannan ranar ma, ina jin ya kasa yana da Jamilu, yana ganin kusan caje ne ba a ɗan kuɗin aljuna ma sai aka kwaci bayan an ba mu ne. So kaga ba ko kwabo na ƙungiya a hannu. Da yadda za a yi lauya ya tsaya ya ta sintiri ya gyara constitution. Wannan abubuwan su ne ƙalubale da muka fara tarawa na farko. Jagorori na wannan masana'anta waɗanda Allah ya sa musu kishi na su ga masana'antar ta ci gaba, waɗanda duk inda aka ce harkar fim to ƙoƙari suke iya rayuwarsu su ga ta yi daraja, sun nemi mata mutunci. Shine a jagora Dr. Abdul Ahmad Musashi. Muka tashi na buga mishi waya, na ce to ga dai halin da masana'antar nan take ciki ko kuma ƙungiyar nan, ga abubuwan da yake damu, ga kuma tsarin da muka yi kai, amma damuwar mai yanzu constitution ɗin ya zama legal. Ya tambaye ni ce me kuke so? Na ce taimako muke so kai mana, ka samu lauya da zai jajirce magana a constitution. Cikin yardar Allah Ya samu mana lauya, wannan lauya da shi muke ta communicating, ya zo office mu ce ga gyara, ga abin da muke so, ga abin da za a cire, ya je ya gyaro ya turo, har Allah ya kai mu lokacin da constitution aka gama gyare-gyare. Kirawo su zo mu zauna a cikin da abin da suka review suka wasu ba saurare mu ba, kowa ya yarda da abin da aka yi, ya kuma muka tafi kakar bayan za a yi kuma a samu kuɗi da za a biya wancan annual return. Muna nan muna ta yage yage, mun fara buga wasu waya, mai bugawa ne waya, muna magana da shi, muna so mu tara. Daga cikin ba na manta har shi trustee, ɗaya daga cikin shi chairman na trustee, ranar da aka yi magana za a haɗa kuɗi, ya cire kuɗi a aljihunsa 15,000, ya ce shi ma ga gudunmawarsa, a tattara kuɗin da za a fara zuwa annual return. Ina zaune na yi waya da barista, ina ce masa, ka lissafa mana kuɗin nan? Abin da ya ce min kawai sai ce ai Abdullahi Ahmad ya biya mu. So ina so ku gane irin gwagwarmaya da kuma mutanen da suka taimake mu ne, amma fa su ba suna taimakon mu bane dan kawai kullum muka yi magana, ba suna taimakon mu ba kawai dan a ba mu ƙungiya kawai ko suna da dama su taimake mu. A buƙatar in mun yi magana, yaya za a yi ƙungiyar ta ci gaba da tafiya da ƙafafunta. In dai mun yi magana da shi, abin da yake faɗa, ku samun mata shugabanni waɗanda suke jajirtattu da za su tsaya da ƙungiyar nan. Ba mu da babu ƙungiya wacce producer suke za su yi gadara da ita, wani an sa a gaba a je waƙa cika tashi akan masana'antar fim. In ba ku samar da shugabanni masu ƙwari ba, to za a samu matsala. Kai, akwai lokacin da yanayin da yake gaya mun cewa ku samu jajirtattun mutane, sai da na zauna ni da shi wani wani a waya da daddare. Na ce masa, Abdul, ya ce na'am. Na ce ina so ma mace magana. Kaga masana'antar nan tamu ce magana. Kuma wannan abu da kake yi, kana yi ne don masana'antar da ta ce. To ya kamata a jikinka, a zuciyarka, wataƙila akwai irin mutanen da kuke harara cewa a ba su ƙungiyar nan ta shugabanci na ƙasa. Why not ka bayar da highlighting ɗina mutum ɗaya biyu wanda kake ganin sun cancanta? Sai ce wallahi ni ba ina yi don wani bane, ina yi don Allah, don ƙungiyar nan ta ci gaba. Kuma ba ni da wani a raina da na sa zan ce maka ku tsaye da shi ko ku zaɓe shi ya zama shugaba. Amma abu biyu zan gaya maka: ku nemi mutum mai ilimi wanda duk inda kuka tura shi ba tashi zai taimaki ƙungiyar. Duk sanda muka yi magana, ga shi a zaune a gefe na, abin da yake faɗa min kenan, shi ba su da wani zaɓi na cewa wani, amma kullum ya neman nasiha, mu ne masu ƙungiyar nan tsayin trustee, mu tsaya mu zaɓar mata shugabannin jajirtattu wanda za su kai mata ƙungiyar gaba. Ina so ku gane, a ku ne yawancin ku aka sauke ku daga wannan shugabanci na da wanda aka zaɓe ku, kuma still ku ne dai Allah ya ƙara dawo muku da abin hannu. Ni da kuka ga da ana tsaye, a zuciyata, a tsarina ne, wallahi azimu, Allah shi ne shaida, ban so ɗaya a cikin ku ya dawo shugabancin nan ba. In ba ku kuma ba ku sani, ni ba ra'ayina na wani wanda ya sauka aka sauke shi daga su ofisa har iku iku din, wallahi ba ra'ayina wai ɗaya ya dawo mulkin Arewa. Ku san wannan a zuciyata. Kuma bai dan wani ya dawo ba, don haka duk wanda na gan shi ya zama shugaba a jihar sa, Allah ne ya dawo da shi, mu mun karɓa. Ba ra'ayina ba ne. Amma abin da nake so ku gane, Arewa tana ku bashi. Yanzu ba an ba da mulki ba ne na mutum kawai ya daga kai ya ce shi ne shugaba a jiharsa, ya je ya zauna yana kallon sa ciyaman na AFMAN a jiharsa. Ba wannan bane ta kawo. Abin da yake gabanmu, abin da yake gabanmu, ya za a yi ƙungiyar Arewa ta ci gaba. Tsari na da da aka tafi a kai, an zaɓe shugaba a jihata, na zauna shekara da shekaru kawai suna na shugaba, amma duk wani abu da ake da ya shafi Kannywood, idan aka zo aka ce zauna ka yi bayani, ka yi tarjama a kansa, ba za ka iya faɗar komai ba. Ku kalli gatan da Allah ya muku. Ba kwabanka, ba sinsinka, wasu suka zauna suka yi wahala.
Suka bayar don ku zama. Wasu suka zauna dare da rana suna rigima da wasu a kan ku. To duk wanda ya ci amanar wannan zaɓen da aka yi je zauna bai wa ƙungiya aiki ba, to Allah ba zai bar shi ba. Mu mun kafa Arewa ne don mu ci gaba, don Kannywood ta ci gaba. Kuma duk wanda ya taimake mu a Kannywood a Arewa yanzu yana taimakon mu ne saboda Arewa ta tsaya da kafarta. So yanzu duk wanda ya dawo kan wannan mulkin a irin fafutukar da muke da jajircewa da muka ya koma ya zauna yana fito, to gaskiya bai mana adalci ba, ya ci amana. Ina so dan Allah, dan Allah, dan Annabi ku canja tunani. Maganar Arewa yanzu ta zama tana gabanka, tsakani da Allah kake Arewa dan Arewa ta ci gaba, ba irin Arewa ce ta da. Zaɓe da za a yi na national. Ko ta gaya muku kawai don kun san shi ko don mutum. Mutane suka kashe kuɗinsu. Amma ba za mu zo yanzu a wata 6 nan mutane suka ba a yi zaɓen national. Rigima ba zai shiga a taka. Kuma sun ƙyale ne a in dai aka taka ne. Ni dai rigima ce. Za mu zauna mu yi rigima ba mu yi muke rabuwa muke mutunci kuma a wayi gari a zo a national. Ko me ake cewa ku fitar da kunya ne ba da kunya mutane suka tunanin su suka ce da ya kamata. Ba ta ba wani da ya taimakon ta. Ba a taɓa taimakon Arewa bai karɓa saboda abin da ya bayan ba wa Allah ne ya saboda duk mutumin da zai zo ya tsaya da tunaninsa da lokacinsa da damar da yake da ita a lokacin da yake da ita da kuɗin aljihunsa ya ɗauki abin da bai da ruwa da tsaki da shi, shi ba trustee ne na Arewa ba. In Arewa ta rufe ba abin da zai rufe shi, in Arewa ta ci gaba ba abin da zai taimake shi, in layi alfahari da ita a matsayin tana cikin Kano, Kano za ta ci gaba. Alhamdulillah. Wannan shi ne a taƙaice ɗan bayani na kun sanar da su sai ku yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala.
Kada wanda kuka sa a gaba suka yi zaɓe ku ba su kunya. Na sha faɗa, na kuma faɗa, akwai da yawa daga cikin wanda ya yi blocking ɗinsu a cikin kula su a ce suna nan saboda suna kira na suna cewa an fito takara, na ce ba ku da hankali. Ni ba takara zan yi ba saboda kowa yana da irin zuciyarsa, in na ga an yi ba daidai ba za ta faɗa da ni. Ni na yi organizing sakatare a gobe, ga Alamin Ciro yana ciki, ga Dakta yana ciki. Resign ne saboda karya ciki. Shugabanmu Dr. Sarari kullum na faɗa mutum ne da yake da ƙoƙarin ƙwazo ya zai yi, amma sai ga mana akwai kabas da yake tsoro. Sai na gano to wannan ba irin tafiya na ba ne, ya za a ina namijin sa brazier na tsoron wannan babu shi. So wannan ya sa kuka ga na fita a gofan ba don komai ba. Akwai alkhairai da ya bibiye mu kuma duk ya lalace a wannan gwamnati saboda ba ƙungiya, kuma mu ne muke jan gaba. Yanzu haka yau na buɗe muku rana zancen filin Kaduna, an haɗa group an sa mutum shida. Na buɗe na ga suna an zo an ce a zo a san yadda za a yi a karɓi fili na Kaduna. Bayan su wanda suke magana, ni da na zauna da gwamnati, agreement ɗin da muka yi, in ba masana'anta ba ne za su yi a ciki, za su yi wannan ba, kada a fara individual. Shi yasa kuka ga da takardar aka tashi bayarwa aka yi da sunan kamfani wanda ni nake kira. Kuma a gobe in dai ba masana'antar fim da ƙungiyoyi ba ne za su wannan, babu individual ɗin da ya isa ya zo ya ce zai tafi da wannan abu. Yanzu haka za mu yi meeting, sun zaɓi masu mai da maiko, ina ciki, zan shiga sai an je zan gaya musu gaskiya, in ce ƙarya kuke wallahi. Ba ku sanya haka ba ku samu shi. Saboda haka mun yi magana da gwamnati, duk lokacin da za a zo a zauna a kan issue ɗin filin da ku tabbatar Arewa tana ciki, MOPPAN tana ciki, don ƙungiyoyi za ku sa kai. Filin yana nan, in za a sayar da shi ya kai miliyan 300.
Gwamna ya ce shi ne a zo a yi wani abu da masana'antar da za a rinka gani kuma ɗan masana'anta su amfana, ba wai individual ko wasu tsirarin mutane ba. So irin wannan ya kamata ku dage. Mu da kuke gani mun kure, mun gano ba za mu iya komai ba sai da babban ƙungiya, in dai za ka ci amfanin gwamnati. To ta yaya za a ci amfanin ƙungiya? Sai an samar da haɗin kai. Sai an samar da haɗin kai, haɗin kan kuma sai kun yi haƙuri. Da na shigo a wani disappointed abu ake na fim, ba wanda aka biya, amma ana abu na fim na Kaduna. Nura MC na Abdullahi Abbas na wane ne, ya kamata a ce an zo an tadda ɗan fim. Kullum sai dai an ga cewa fim ya mutu, ya mutu. Ko me ka zama, ko me ka zama, fim shi ne ma riga da wando. Babu wani
Waya ce ka san.
Illa ka dawo a zo a zauna a gyara masana'antar. Wannan shi ne kadai abin da ya kamata mu sa ma ya tafi zuwa yau. Na ƙara faɗa, ba ni da interest a ɗan takara, amma duk wanda muka ga yana da capacity zai iya representing ɗinmu, wallahi ko ba na shiri da shi, na ba shi platform. Kuma zaɓen Arewa na national ko gobe aka sa, mu za mu yi sponsoring, za mu ɗau, ba wai don Arewa muna son ta ne ta mana wani abu ba. Wallahi, wallahi, wallahi ba mu da wani hidden agenda da muke son Arewa ta mana. Duk wani abu da muke nema Allah ya yi mana. Amma dole mu zo waye da Kannywood muka zama abin da muka zama. To dole ka zo ka taimaka wa Kannywood ɗin nan, ko ka ki ko ka so. Kuma apart from zaɓen Arewa, wanda suka sani muna abubuwanmu a duk wasu ƙungiya da kuka sani, babu abin da ba ma yi a ɓoye ba za mu sanar ba. So don Allah ku dage, kada ya zama na yanzu an zo an rantsar da ku, kun tafi, kun je kuna ɗumama kujera. Kai burinka kullum kawai a kira ka wai kai ne shugaba kaza, shugaba kaza, mai kai, mai kai, mai kai. So don Allah kada ku, in an rantsar da ku, ku tafi ku je ku yi wannan. Wallahi idan mutum muka tabbatar babu wani achievement a garinsa ko a state ɗinsa, wallahi za mu je mu yi ɗan guntun ku mu tsige sa wallahi. Wannan shi ne abin da zan ja hankalinku. Sannan kuma ya kamata a zo shi sulhu yana da amfani, kamar mutanen wanda aka samu matsala da shi, idan sun nemi sulhu a jawo su a zo a zauna, amma ya zama na kun riga kun ɗaura wani ɗan ba wanda ba wanda ya isa ya juya ku. Ko ba haka ba? A zo a zauna, to ga tsarin da muke nema. Mu kuma ko da suka ko yanzu aka tashi aka ce za a yi zaɓe a Abuja ko Kano, ni na ɗau nauyi zan yi sponsoring duk ranar da za a yi zaɓen.
Har yanzu lokaci ne da za a gudanar da rantsarwa ta sababbin ciyamomin da aka zaɓa a daidai wannan lokacin, Kamar yadda muke gani.
Your name. Fill that column with your name. The second one, your office. For instance, you are from Kaduna. Then you repeat after me. You say, I. Then you mention your names. I do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Arewa Filmmakers Association of Nigeria. That as of Arewa Filmmakers Association of Nigeria, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
And in accordance with the Constitution of Arewa Filmmakers Association of Nigeria And the regulations.
and the regulations. And always in the interest of sovereignty,
And always in the interest of sovereignty, integrity, well-being, and prosperity
integrity, well-being, and prosperity, of the Arewa Filmmakers Association. That I will not allow my personal interests to influence my Conduct.
That I will not allow my personal interests to influence My official conduct.
Or my official duties.
Or my official duties.
That I will.
That I will.
To the best of my ability.
To the best of my ability.
Preserve.
Preserve.
Protect.
Protect.
And defend.
And defend.
The Arewa Filmmakers Association. That in all circumstances.
That in all circumstances.
I will do the right. To all manners of people.
All manners of people.
According to law.
According to law.
Without fear or favor.
Without fear or favor.
Affection or ill will.
Affection or ill will.
That I will not directly.
That I will not directly.
Or indirectly.
Or indirectly.
Communicate.
Communicate.
Or reveal.
Or reveal.
To any person.
To any person.
Any matter.
Any matter.
Which shall be brought.
Which shall be brought.
Under my consideration.
Under my consideration.
Or shall become
known. Or shall become known.
To me.
As chairman
of Arewa Filmmakers Association. Ba duk wani abu da ka yi shi don son ra'ayinka ko don son zuciyarka ko kuma kai wani abu don ka taimaki wani don yana kusa da kai, to ka ci amana al'ummar da kake wakilta. Sannan kuma akwai wani abu na sirri da zai zo gaban ka a matsayinka na shugaba wanda da kai ba shugaba ba ne ba ka sani in wani ya sani bai kamata ya sani ba, to ka yi kuma amanar Allah za ta ce ka. Mun gode, Allah ya ba ku sa'a.
A'a, kar ku zauna.
To masha Allah, akwai mutum da bai rantse ba, gashi nan shugaban jihar.
A ko ku fara komawa inda kuka tsaya, za a ba ku certificate of return. Sakatare yana kusa? To, bismillah.
Ya ga me zai shirya da zai motsa Arewa Filmmakers a jihar. A dukkanin manyan bakinmu da suke kan high table, muna muku fatan alkhairi da kuka bata lokacin ku kuka halarci wannan zama mai albarka na shaida rantsar da waɗannan ciyamomi masu albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Barista da ka ba su rantsuwa, Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mai girma ciyaman na kwamiti, Alhaji Bala Kufaina, ba mu san yadda za mu kwatanta godiya ga wannan ƙoƙari da kai ba. Allah ya sa a gama lafiya. Mai girma sakatare Malam Nasiru Gwangwazo, duk da dai ba sai na musu sunaye ɗaya bayan ɗaya ba, dukkan mutane da suke kan wannan tebur kowa ya ba da gudunmawa a ganin an cimma wannan nasara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mun yi asa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kira yana kusa daga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A madadin shugabanni na jihohi zaɓaɓɓu kuma rantsatsu, muna miƙa kyakkyawan godiyarmu bisa jajircewa akan tabbatar da an yi adalci akan wannan zaɓe. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. A bayan haka zan yi kira ga shugabanni na jihohi ɗan uwana. Kun ga irin ƙoƙarin da aka yi mana, aka dage da ɓaci da zagi da komi, aka ce sai an yi tsakani da Allah, a yi saboda Allah. Don haka ina kira ga ciyamomi ɗan uwana, kada mu yarda mu ba da kunya ga waɗannan al'umma da suka tsaya tsakanin su da Allah suka tabbatar da cewa an yi adalci. Sai sakakace za mu koma mu gidan jiya. Abin a zuciyarmu cewa za mu yi tsakani da Allah, ba cuta ba cutarwa. Personal interest duk kowa ya goge shi, zama deleted.